قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهدى ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta shirya ta Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 19. A cikin wannan halka daga cikin shirya Alƙur'ani za mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu a matsayinmu na bayan Allah mu dinga tafiya a doron ƙasa. Yaya Allah ya ce mu yi tafiya a doron ƙasa? Allah ya hana mu mu yi girman kai muna tafiya. Allah ya umarce mu mu tafi muna tawalu'u, mu ɗauki kanmu mu ba kowa ba, sai Allah ya ɗaukaka mu. Allah Maɗaukaki ya yabi bayan Allah nagartattu, ya ce wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayan Allah, Allah mai rahama, ladina yamshuna ala al-ardi haunan, wanda suke tafiya a doron ƙasa cikin natsuwa da aminci da rashin hargowa, suna tafiya wato a hankali, taku-taku, ba sa tafiya irin ta masu girman kai. Sai Allah ya ce wa idha khatabahumul jahiluna, idan masu wauta jahilai suka tunkare su, qalu salama, sai su ce a'a, aminci, bana neman tashin hankali, bana neman firgici, bana so in faɗa da kai ko mata da hankali. Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi mutane da suke tafiya wato a hankali cikin natsuwa. Shi sa Allah ce wala tamshi fil ardi marha, kada ka yi tafiya a doron ƙasa cikin ƙasaita da isa, ka nuna cewa kai kaza ne, babanka shine wane, babanka shine shugaban ƙasa, mahaifinka shine Alhaji wane, ko kuma shine minista wane, ko shine gwamna wane, shine kaza. Kada ka yi wannan. Allah Maɗaukaki ce innaka lan takhruqal arda wa lan tablughal jibala tula. Kai ba za ka taɓa ɓula ƙasa ba saboda girman kanka da tafiya ta isa. Ina gayu masu tafiya suna bouncing, Allah ce ba za ka iya taɓa ɓula ƙasa ba. Sa'annan walan tablugal jibala tula, Allah ce fa ba za ka taɓa kai tsawon dutse wanda ya fi kowane dutse girma a duniya, irin su Kilimanjaro, irin su Mountain Everest. Allah ce ba za ka taɓa kai su tsawo ba, duk jiji da kanka da za ka yi. Allah Maɗaukaki ya hana. Saboda haka ɗan uwana mai kallo, mu taƙaita ɗabi'unmu da mu'amalanmu, musamman a wajen tafiya, mu yi tafiya cikin natsuwa a hankali a hankali. Wannan shi ke nuna tawalu'unmu da mika al'amarinmu zuwa ga Allah. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah ta'ala. Babu wani a doron ƙasa da zai kankan da kansa don Allah sai Allah ya ɗaukaka shi, sai Allah ya fifita shi, sai Allah ya nuna wato ya ɗaukaka shi duniya kuma ya ɗaukaka shi lahira. Ya Allah, ka ɗaukaka mu a duniya kuma ka ɗaukaka mu a lahira, ka karɓa mana ibadunmu, kada ka cire mana girman kai, kada ka sa muna jiji da kai har mu dinga tafiya a doron ƙasa kamar wato ba za mu mutu ba. Mu da muke asali ƙasa, ƙasa za ta ci mu, to me yasa za mu dinga jiji da kanmu? Ni a ɗana, wato ni baban dan alhaji wane ne, ko minista wane, ko gwamna wane, ko shugaba ƙasa wane da makamancin haka. A'a, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba, kai mutum ne, saboda asalin ka fa daga wato maniyi ka fara, kuma za ka koma ƙasa, ƙarshen alewa ƙasa. To me yasa za ka dinga ji da kai ya ɗan uwa musulmi, haka dinga tafiya ta ƙasaita? Ba za ka taɓa ɓula ƙasa ba, kuma ba za ka kai manya-manyan duwatsu girma ba. A madadin wato shirya ta Alƙur'ani, ya Allah ka sa shirya ta Alƙur'ani ta tarbiyyantar da mu a yanayin tafiyanmu, kada mu dinga jiji da kanmu, ka sa mana tawalu'u, ka karɓa mana ibadunmu da ayyukanmu, ka sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا.
نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.